Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan likitoci kashi na 3. Ke biki ji abin da na faɗa ba ne? Ya'i ne ya faɗa yana haɗe rai. A gaskiya malam ba zan iya bayar da Bukar da Malama a tafi da su ba. Dududu shekara Bukar nawa? Ko 5.5 bai rufa ba. Shi kuma Malama shekararsa 4. Idan sun je wa zai kula da su ya ba su abinci? Abu ta faɗi tana ƙanƙame Malami. Ran ya'i ne ya ɓaci. Suka shiga ja in ja, yana jan Malami tana ja. Daga ƙarshe ya ɗauke fuskarta da mari, sannan ya fusge hannunsa suna ihu da kuka. Abu tana yi ɗan yana yi, ya nufi hanyar fita. Da gudu Abu ta bi shi da tsohon cikin jikinta. Ya waigo a fusace ce, wallahi Abu idan har kika tako zuwa sauran gidan nan a bakin aurenki, tunda baki da hankali. Abu ta yi tiris, tana jin wani irin ɗaci a ranta. Iyata! Malami ya faɗi cikin kururuwa. Da gudu Abu ta rufa masa baya har ƙofar gida. Yana zuwa ya danƙa Malam Jibrin su, ya fusge su kamar kaji ya watsa su a cikin mota. A zafafa ya ne ya koma cikin gida, Abu ta bi shi tana kuka. Ya waigo yana faɗin, daga nan ki wuce gidan ubanki. Na warware ragowar igiyar kanki. Daga haka ya shige cikin gida. Ɗaya bayan ɗaya 'yan masu wayan suka fara fita cike da doki, musamman da suka leko suka hango mota da take jiransa a ƙofar gida. Su Barau da yake ƙananu ne suka dinga kuka suna turjewa, iyayensu ma suna kuka. Jin kuka da ihu tare da hargagin yaya Ino ya sa ragowar mutanen gidan suka fito suka yi carko-carko. Inno ce ta tambayi abin da ya faru, a nan yaya Ino ya sanar da su. Takaici ya kama Baba Ibrahim, rai a ɓace ce, yaya, wai saboda Allah wace irin rayuwa kake yi haka? Yanzu dan Allah kamar su Barau, su za ka kai birni makaranta allo? Anya kana tunanin goben yaran nan? Ya ne ji kamar Ibrahim ya zuba masa ruwan zafi, rai a ɓace mayar masa da martani. Kai Ira, kada ka faɗa min magana banza da wofi. Ba ɗazu ka gama faɗa min magana akan rashin ilimin su ba? Kai za ka faɗa min na hango goben su? Akwai shege ɗaya a cikin gidan nan da yake ciyar min da su? Tunda ni na samu kaina a gobe na, ai shi kenan. Daga yau ma kada wani ƙaton banza ya sake shiga min hurumin iyalina. Ya ne ya ƙarasa magana yana fusgar Idi da kowando babu a jikinsa, ya yi waje da shi. Salare suka durƙushe a gurin suna sakin kuka. Suna nan tsaye suka ji tashin motar. Hakan ya sake ɗaga hankalinsu. A daidai lokacin ya ne ya dawo, yana ta muzure yana harare-harare. Bayan sallar isha, zaune yake a matsakaicin ɗakin da aka ware masa. Daga gabansa wani ƙaton filas ne cike da farfesun kaji. Sai da ya zuge tsokar cinyar kaza hannunsa, sannan ya ɗaga ya ƙaramar waya sai ya danna wata lamba. Bugu ɗaya ta yi, ya ji an ɗauka. Ya ƙasa da murya ya ce, barka da hutawa ‘yar gwal. Malam Mai Yasin ya furta yana kurɓar roman nama. Amsa masa ta yi, sannan ta ce, ni fa na gaji wallahi. Da sauri ya katse ta, haba ‘yar gwal. Na faɗa miki kwantan ɓauna na yau mutanen gidan nan, har na samu na aure tsohuwar nan. Ni na san Inno ba za ta bani matsala ba, sai dai ‘ya'yanta. Amma ina aure ta magana ta ƙare. Tatsar ta zan ta yi, har sai na tara mana kuɗin da za mu hole. Kada ki ji murya ta ƙasa-ƙasa, har yanzu nuna musu nake ba ni da lafiya. Daga can ɓangaren Egwal ta saki dariya ta ce, shege Malam Gambo, wallahi ko shaiɗan bai kai ka shaiɗanci ba. Malam Mai Yasin ya saki dariya shaƙiyanci, suka ci gaba da hira, sannan suka yi sallama. Ya kai kusan awa guda a zaune a bakin gado yana yi mata firfita, saboda ko kaɗan baya son abin da zai dagula mata lissafi. A hankali Rahina ta buɗe idanunta ta soke sa akan mai gidanta Labaran. Murmushi ya sakar mata, ganin za ta tashi ya sa ya ɗago ta zaune, sannan ya rungume ta ya sakar mata kis a goshi. Barka da tashi masoyiyata. Labaran ya furta cike da so, yana jin kamar zai lashe Rahina. Fari ta yi masa da ido, ta ce, wai tunda na kwanta kana zaune masoyi. Ina zan matsa daga gurin ƙaunata, yanzu dai bara na sarka miki ruwa ki wanka. Ya ƙarasa magana yana fita daga ɗaki. Rahina ta bi bayansa da kallon soyayya tana jin kamar ita kaɗai ta yi dacen miji a duniya. Tana nan zaune ya dawo ya riƙo ta. Ganin za ta tuɓe kaya ya sa hannu ya fara rage mata. Rahina ta ɗaura zani ta yafa ɗan kwali a kanta. Labaran ya riƙe mata hannu, ɗaya hannun nasa kuma yana riƙe da kwandon wanka suka nufi hanyar banɗaki. Sai da ya ga ta shiga banɗakin sannan ya koma, domin Rahina irin matan nan ne masu tsayi da ƙiba. Shi kuma Labaran ɗan tsamurmuri ne, ko tsayin kirki ba shi da shi.
Yadda yake son Rahina da kishinta, ji yake zai iya aikata komai a kanta. Malam Mai Yasin yana zaune daga ɗakinsa, ta labule ya hango wucewar Rahina. Ya ji ransa yana biya da ita, don haka bayan tafiyar Labaran, ya yi zaraf bayan ya ji ta fara sheƙa ruwa, ya nufi banɗakin cikin sanda. A hankali ya tura ƙofar banɗakin. Da yake dare ne, sai Rahina ta yi tsammanin ko Labaran ne ya shigo don ya taya ta wankan. Malam Mai Yasin yana shiga da sauri ya ware hannuwansa ya daɗi mota. Cike da so da ƙauna Rahina ta ce, wallahi ba don kar na sa son zuciya ba, da sai na ce duk duniya babu matar da ta kai ni sa'ar miji, masoyi. Dan kar Malam Mai Yasin ya magana ta ji muryarsa, sai kawai ya ce hmm, ya ci gaba da daduma hannunsa a jikinta. Rahima na shafo fuskarsa ta ji gemunsa da gashin bakinsa sun yi mata ƙaƙaba. A razana ta ja da baya ta ce, wayo Allah, masoyi ka zo kwarto a ban ɗakin nan. Da gudu Malam Mai Yasin ya fice daga ban ɗakin ya faɗa ɗakinsa. Labaran da ke ɗaki jin ihu Rahina ya sa ya zaro wani kafcecen almakashi irin na aikin gona ya tafi da shi. Yana zuwa ban ɗakin ya shiga jera mata tambayoyi. Ba ta tanka masa ba sai jiya ta fashe da kuka. Ganin ba shi da wata mafita shi ma sai ya rushe da kuka har da majina. Sai da ta yi mai isa ta sanin ta ce, kwarto ne ya shigo mini ban ɗaki, kuma tas ya gama lalube ni. Wani abu ne ya soki ƙirjin Labaran, tsananin soyayya da kishinta ya rufe shi. Sai da na laluba gemunsa da gashin bakinsa, na gane ba kai ba ne, tunda kai ba ka da shi. Rahina na faɗin hakan ta saki kuka. Jikin Labaran ne ya shiga karkarwa, zuciyarsa tana zafi. Cikin huci ya ce, na tabbata Ado ne. A cikin gidan nan shine tuzuru. Sako zanin kike tafi ɗaki. Wallahi sai na guntule shi da almakashin hannun nan nawa. Nan gaba sai na ga da me zai tafi yin kwartancin. Labaran yana magana ya fita a guje, yana wani irin ihu kamar wanda zai tankari maƙiya a filin yaƙi. Kasancewar dawowar Yaya Ado daga gurin aiki kenan, ya sa ya shiga rage kayan jikinsa don ya samu ya ɗan watsa ruwa ya gabatar da sallar isha. Yana daga cikin ɗakinsa ya fara jiyo ihun Labaran, ya girgiza kansa cike da takaici. Yana jin haushin yadda gidansa ya zama kamar gidan haya saboda yadda zuciyar kowa take a kusa. Ihun da Labaran ke yi ne kuma ya janyo hankulan mutane, wasu suka farfito, wasu kuma suka tsaya suna leƙensa daga windo, yayin da wasu kuma suka rufa masa baya don su ga irin wainar da zai toya. Sashen Yaya Ado ya shiga, ya tsaya daga bakin ƙofa yana sauke numfashi cike da zafin rai. Yaya Ado ya leƙo daga shi sai gajeren wando, ya haɗe fuska. Ganin Labaran da ragowar mutanen gidan a sashensa ba tare da sun nemi izininsa ba, saboda Yaya Ado mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, kuma yana da ƙa'idoji. Don haka suke cewa karatun boko ya mayar da shi mai aƙidar Yahudawa. Me yasa ka shigo mini ba tare da izini na ba? Yaya Ado ya tambaya fuska a haɗe. Labaran ya ji kamar ya watsa masa ruwan zafi mai haɗe da attaruhu, saboda ganinsa da ya da gajeren wando kaɗai ya sake harzuƙa shi, musamman da ya tuna Rahina ta ce kwartan yana ta shafa ta a banɗaki. A hankali Labaran ya fara taka jikinsa har karkarwa yake, hannunsa riƙe da ƙaton almakashi. Ganin haka ya sake ɓata ran Yaya Ado, saboda a duniya ya tsani wani ya raɓo ɗakinsa, ko don muhimman takardunsa da baya son wani ya taɓa masa. Arziki ya tunkari Labaran ya ce, kai Labaran, ba magana nake maka ba? Mutane kuwa sun yi carko-carko cikin mamaki suna kallon Labaran. Cikin shan mata Labaran ya kukan kura ya kan Yaya Ado yana ɗaga almakashin nan sama, kamar yadda sojoji suke yi a filin yaƙi. Ya ce, zuwa ne na halaka ƙasar gumin fasiki da wannan almakashin. Yana gama magana ya kai hannu yana ƙoƙarin fusgar gajeren wandon Yaya Ado. Nan take suka shiga kiciniya. Yaya Ado yana ƙoƙarin kare kansa, shi kuma Labaran ƙarfi da yaji, ihu yake da kururuwa sai ya guntule shi. Ganin haka ya ɓata ran Yaya Ado, ya fusata, ya ɗaga Labaran ya damfara shi da ƙasa. Labaran bai daddara ba ya sake miƙewa, duk da ya ji zafin buguwar. Faɗi yake, wallahi yau ko ka kashe ni ko na kashe ka, sai dai mu kashe juna. Ko banza na san na mutu a fagen shahadar kare mutuncin matata. Yana rufe baki sai kawai ya sa hannu ya zuge gajeren wandon ƙasa. Matan da suke wurin suka saki ihu suka fita waje a guje, yayin da Baba Ibrahim da Baba Sale suka yi kansu Labaran da gudu, ganin da gaske yana shirin aikata abin da yake faɗa. Fitar Hansatu ya yi daidai da fakin ɗin motar Fadil. Da gudu ta ƙarasa wurinsa cikin kururuwa tana faɗin, likita don Allah ku taimaka, wallahi kisa za a yi. Ado ne da Labaran. Cikin iza ya sauke baƙin gilashin idonsa, ya zuge gilashin motar. Cikin golden voice ɗinsa ya ce, lafiya? Ya tambaya saboda bai ji abin da ta faɗa ba, sakamakon gilashin motar da yake a rufe. Ado da Labaran ne za su kashe kansu har da makami, don Allah ku zo ku kawo ɗauki.
Hansatu ta sake maimaita a hargitse. Ganin yanayin da take ciki na firgici ya sake tabbatar masa da abin da take faɗi. Ya sa hannunsa ya dafe goshinsa cikin takaici, saboda kullum da na sanin kasancewar zamansa a wannan gidan gandun yake. Bai tanka mata ba, ya ajiye laptop ɗinsa ya buɗe murfin mota ya fito. Ƙamshin turaren sai bugi hancin Hansatu. Ita dai haka kawai rayuwar Fadil take burge ta, don haka ma ta ci alwashin aura masa Badariya idan ta ƙara zama budurwa, tunda dama namiji ai mijin mace huɗu ne. Kuma matar Fadil ko kaɗan ba za ta nuna Badariya komai ba, sai kyau da iyayen da take takama da ita likita ce. Suna ina? Fadil ya katse mata tunanin da take yi. Da hannu ta nuna masa ɓangaren Yaya Ado. Da sauri Fadil ya shiga. A daidai lokacin Malam Mai Yasin da Inno su ma suka ƙarasu. A lokacin Yaya Ado ya samu nasarar ƙara ɗaga Labaran ya buga shi da ƙasa. Haka ne ya sake ɗaga hankalin Inno, sai ta fashe da kuka. Da kyar aka samu aka rirriƙe Labaran. Shi ma Yaya Ado aka riƙe shi, kowannensa sai sauke ajiyar zuciya yake. Malam ya kwantar da murya kamar bai san abin da ya faru ba, ya shiga tambayarsa abin da ya haɗa su. Rai a ɓace Yaya Ado ce, kun san dai a cikin gidan nan ba sabga kowa nake shiga ba. Saboda ba na ɗaukar raini, ba zan ɗauki cin zarafi ba. Yanzu saboda Allah shekara nawa na ba Labaran. Ko Sale da yake bi na, ya isa ya zo ya min iskancin da Labaran ya min? Ballantana shi ƙanina na biyu? Wallahi ko da wasa ka sake kwatanta min abin da kai, sai na baka mamaki, sakare bawon mace. Daga haka Yaya Ado ya fusge hannunsa ya shiga ɗakinsa. Tun ba su ji ta bakin Labaran ba suka fara bashi laifi a zuciyarsu, saboda kowa ya san Yaya Ado shi kaɗai yake gudanar da rayuwarsa, bai cika shiga shirgin kowa ba bayan gaisuwa. Da haka ma ake zargin da raɗe raɗin ko aljana ce ta aure shi, tun daga ƙannansa na har biyu duk sun daɗe da yin aure, amma shi shiru. Kafin ku ji abin da ya faru, don Allah zan tambaye ka likita. Labaran ya magana yana kallon Fadil. Gyaɗa masa kai alama yana sauraron sa. Labaran ya ce, idan yanzu na saka almakashin nan na guntule Yaya Ado, akwai dashe da za a iya masa a likitance? Takaici da kunya suka hana Fadil yin magana. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma a daƙile ya ce a'a. Labaran ya haɗiye yawu mai ɗaci, yana jin kishin Rahina yana na ƙurƙusarsa. Ya ce Yaya Ado ne ya shiga ban ɗaki ya lalube mini masoyiyata tana wanka, saboda ya ga dare ya yi, kuma wallahi idan duk garin nan gatansa ne sai na gama da shafinsa. Labaran na gama faɗin hakan ya shammace su ya fizge, ya faɗa ɗakin Yaya Ado cikin ƙaraji yana faɗin gafara ga maza nan bisa kanka. Ganin haka ya sa sauran ragowar mazan da ke tsaye suka rufa masa baya, da kyar suka samu suka sake yage Labaran. Sai da aka kai ruwa rana sannan aka ba Labaran haƙuri ya haƙura. Dalilin da ya sa Labaran ya haƙura, saboda Baba Ina da Baba Ibrahim sun tabbatar da Yaya Ado akan idonsa ya zo ya shiga ɓangarensa. Kuma suna tsaye Labaran ɗin ya zo yana faɗin an shiga ban ɗakin da Rahina take wanka. To kuwa idan haka ne akwai kwarto a cikin gidan nan. Kuma ni dama daga ilimin da Allah ya bani akwai ni da gane kwartaye. Sannan dama ni ban yarda Ado zai aikata hakan ba. Za mu zuba aiki cikin ɗan ilimin da Allah ya ba mu. Allah ya sa mu dace. Malam Mai Yasin ya magana da wata iriyar murya, kamar irin waliyai bayan Allah nan. Gaba ɗaya suka amsa masa sannan kowa ya watse. Washe gari. Tunda asuba bayan da Inno ta tashi Laraba ta yi sallah asuba, ta tabbatar mata da ba za ta je makaranta ba, saboda irin cin zarafin da mai gari ya mata a gaban mutane da yaran gari. Da haka har kimanin 9 na safe tana kwance akan gado tana bacci. Daga ita sai riga atamfa da ɗan kamfai a jikinta. Zanin ya zame ya faɗi gefen gado, yayin da ɗan kwalinta ya faɗo ƙasa. Sallama ɗauke a bakinsa ya shiga ɗakin Inno. Inno tana ganinsa ta haɗe rai ta fara mita sama-sama. Haka kawai a dinga tayar mini da zaune tsaye? Ina dalili a ce duk bayan kwana 3 sai an auna jinin mutum. Ni dai tun farko Burema ya cuce ni da ya siyo abin nan ya ce wai ka dinga auna jini na. Fadil ya zauna a gefenta bayan ya gaishe ta ya ce ba na hannunki. Inno ta watsa masa harara ta ce kai boka, ni fa na gaji da wannan ɗaurin hannun. Kaf zuri'anmu babu mai ciwon hawan jini sai da ubanka ya ƙaƙaba mini. Fadila ya sake haɗe fuska ce Inno sauri nake fa. Ya ƙarasa magana yana riƙo hannunta. Ba dan Inno ta so ba, Fadil ya gama gwada mata hannun. Kasancewar ta taɓa fama da ciwon hawan jini. Yana shirin fita ya hango Laraba akan gado tana shararar bacci. Yarinya ce me ya hana ta zuwa makaranta? Inno ta ɓata fuska don ta san yanzu sai ya tilasta mata zuwa. Tun asuba ta ce mini jikinta yana mata ciwo ba za ta je ba. Ka san jiya zanen zabuwa mai gari ya mata. Ni ma kuma dama ko bata faɗa ba, ba zan bari ta je makaranta da ɗanyen jiki ba. Fadil bai tanka a Inno ba, ya ƙarasa ya buɗe firij.
Ya ɗauko ruwa mai sanyi ya ƙarasa ya kwara Laraba. A hargitse ta tashi cikin masifa tana faɗin, "Uban waye ya zuba min?" Magana ta ce ta makale ganin Fadil a tsaye a kanta. Ya haɗe hannuwansa a ƙirji, fuska babu walwala. Ta shiga matsuka fuska tana kawar da kanta gefe. Tashi ki yi shirin makaranta. Laraba ta turo baki tana faɗin, "Ni ba za ni makaranta ba, yara su raina ni." "Idan na sake magana wallahi sai na karya ki biyu." Fadil ya faɗi a tsawace. Jiki na rawa Laraba ta tashi, ta janyo kayanta a cikin durowa da suka ci kurkuɗe kamar an ƙwato daga bakin ƙura. Uwar ɗaka ta shiga ta sako kayan, duk sun yi dauɗa. Wandonta kuwa saboda rashin guga duk ya tattare ta baya, da kaɗan ya wuce gwiwarta. "Ni fa yunwa nake ji," Laraba ta faɗi cikin ƙunƙuni. "Ba dole mutum ya ji yunwa ba, ƙarfe 9 na safe? A gaskiya boka kada ka tura Laraba makaranta bata ci abinci ba. Wuce mu je," Fadil ya katse Inno. Har da kuka Laraba ta janyo jakarta wadda ta kasance ta ɗinkin buhu ta rataya. A tsammanin ta ita kaɗai za ta tafi. Sai ta ga Fadil ya bi ta, tana tafe yana biye da ita a baya. Tana zuwa ƙofar ajinsa ta ja ta tsaya. Ganin Fadil ba shi da niyyar tafiya. Dagowa ta za ta yi magana, kallo ɗaya wurga mata ya sa ta shige cikin ajin jiki a sanyaye. "Ke daga ina kike?" Malam Sale ya wurga mata tambaya. Laraba na shirin yin magana, Fadil ya sallama a ƙofar ajinsu. Malam Sale ya ƙarasa ya miƙa masa hannu suka gaisa. "Ga yarinyar nan na kawo, don Allah malam a sa ido a kanta, ba ta son zuwa makaranta. Kuma duk ranar da ta makara ko bata zo ba, in dai ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ne da ita ba a hukunta ta." Fadil ya faɗa. Malam Sule ya washe baki yana faɗin, "Insha Allahu Alhaji za a yi yadda ka ce." Fadil ya masa godiya sannan ya shiga ofishin headmaster ya sake jaddada masa magana da suka yi da Malam Sule. Firinsifal ya ji daɗi sosai domin yana son ya ga iyayen da suka tsaya akan kula da shige da ficen 'ya'yansu. Daga ƙarshe Fadil ya masa godiya sannan ya wuce gida a gurguje saboda ya kusa makara. Malam Sule dama abin nema ne ya samu, saboda yana daga cikin malaman da suke hora ɗalibai. Yana shiga ya dubi Laraba ya ce ta je gaban allo ta tsaya, sannan ya ce mata idan ya gama biya musu darasi sai ta karanta masa abin da ya rubuta. Laraba ta wurga masa harara a fakaice, ta koma ta tsaya ta haɗe rai, don ko kaɗan ba ta son raini. Tana daga tsaye, wasu daga cikin 'yan ajin suka riƙa mata gwalo, wasu kuma suna tsokanar dukan da aka yi mata. Malam Sule subject ɗin English language yake ɗaukar su, kuma a ranar comprehension ya yi musu. Sai ya rubuta musu short story mai taken Tortoise and the Goat. Kasancewar duk cikin ajin babu mai textbook, sai da ya karanta da Turanci sannan ya fassara musu da Hausa. Ya dubi Laraba da tunda aka fara karatun hankalinta yana kan ƙofa, tana kallon dukan makara da ake wa sauran ɗalibai, don ko bayan da ya da Hausa bata gama saurare ba. Malam Sule ya haɗe rai, ya ce, "Maza biya mana, ki fara daga Turancin sai ki fassara." Shiru Laraba tai tana bin allo da kallo, don ta tabbatar da allon yana magana, ƙila zai iya biya mata kansa, saɓanin ita da babu abin da ta gane sai baƙaƙen ABCD. Su ma idan da za a saka mata wuƙa a wuya, ko guda 10 ba za ta iya karantawa ba. Laraba ba ta yi tsammanin za ta je ya zuba mata bulala a baya ba, don haka ta taƙarƙare ta fara masa wani irin yare wanda ita kanta bata san me take faɗa ba. Doye da Malam Sule ya kai ga mazewa sai da ya kawar da kai ya saki murmushi, sannan ya ce ta fassara da Hausa. A nan ma Laraba babu tsiye da ta tsinana, sai soki burutsu da ta dinga yi masa. ‘Yan aji kuwa suka dinga ƙyaƙyata dariya suna yi mata ihu. Laraba ta ƙuli sosai, don haka ta yi kukan kura ta faɗa kan Suwaiba ta rufe ta da duka, don ta fi jin haushinta dama, saboda har gwalo take mata, tana raɗa na kusa da ita abin da za su faɗa. Da sauri Malam Sule ya fusgo Laraba saboda ya yi mata maganar duniya ta ƙi ji. Ya shiga dukanta a zafafe. Zuciya ta kuma ciwo Laraba ta shaƙo Suwaiba tana kai mata naushi a baki, har sai da ya fashe. Hakan ya sa Malam Sule ya zabga mata mari. Sai a lokacin Laraba ta ja da baya, ta dube shi a aukace cikin ɓacin rai ta ce, "Kai malam, kada ka sake duka na. Wai ba kai ne ɗan gidan Bala mai satar agwagwa ba, ko an faɗa maka ba mu sani ba?" Wani abu ne ya ciki zuciyar Malam Sule, saboda bai taɓa tunanin za ta yi masa wannan bankaɗar ba. Cikin borin kunya ya rufe ta da duka. Sai da ya zane Laraba, sannan ya riƙe hannunta ya riƙa bin ajujuwa da ita, yana saka kowane prefect ya mata bulala 5, kuma 'yan aji su yi mata ihu. Ranar zuciyar Laraba ta gama dagulewa, da haka ta ci alwashin ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba za ta ƙara zuwa makarantar ba, kuma sai ta hukunta iyaye da 'ya'yan da suka ci zarafinta. Shi kuma Malam Sule Ta ci alwashin sai ya yaba aya zaƙinta a wurinta. Wai, Laraba jarabar duniya. Ai kowa ya taɓo Laraba ya taɓo tsuliyar duniya. Wannan Laraba ko fitina. To, ga dukkan alamu dai Haidar shine maganin Laraba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.